أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode Allah mai girma da ɗaukaka, wanda da amincewa shi ne rayuwarmu ta kawo yau wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Shine yammaci na 18 ga watan ɗaya na Musulunci, hijira tana da shekara 1446. Ya iya zama yau 24 ga watan bakwai na kalanda miladiya Nabi Isa ɗan Maryam 2024 in ya tabbata. Ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba irin wannan lokaci, karatun wannan littafi mai albarka, a littafin Alfiqhul Muyassar wa Adillatihi min Alqur'ani was Sunna na Malam Abu Aziz. A wannan littafi mun dan shawo fili cikin shi da yawa, wanda in ba na mance muna daidai shafi na 273, 273, haka ne ko? An gan shi? Muna bayani ne dangane da abin da ya shahi alaƙar aure da saki. Ma yaqa'u bihi talaqu, ma yaqa'u bihi at-talaqu. Wannan shine farkon karatunmu. Mun karanta sigogin da saki yake tabbata da su. Mun karanta a ainihin saki na kinaya. Mun karanta ko kuma muna cikin namba ta biyu, ita ce muka ƙare namba ta biyu, saki mu'allak. Saki mu'allak shi ma mun yi bayani kan shi, sakin da za a rataya shi da wani dalili. In har kai, akwai wanda zai kawo mani misalin saki mu'allak kamar yaya?
In kika fita, kika ƙara fita gidan wance ko kika bar wance ta ƙara shigowa gidan nan.
Yawwa, in har kika yadda kika fita daga gidan nan, kika ƙara fita daga gidan nan a lokaci kaza, to lallai ba ki ba aurenki. Ko kika ƙara yadda wance ta shigo gidan nan, duk da wacce ta ƙara shigowa gidan nan, to lallai aurenki ya ƙare. Shine mu'allak. Mun yi namba ta uku, sigatul mudaf, mudafa ko ila mustaqbal, sakin da ake rabawa da wani abu wanda nan gaba zai zo. An raba shi da wannan abun cewa nan gaba zai zo. Masalan, mutum ya ce, kin ga dawan nan da na shuka, yau ne na gama shuka ta ko? To duk ranar da na girbo dawan nan na dawo da ita, na kawo ta gida, to a wannan ranai sakin ki ya tabbata. Duk ranar da aka ce na girbo dawan nan na kawo ta gida, to kin tabbata sakakka. Kaga sai ta addu'a, ta addu'a. Eh, ko kuma ka ce, kin ga idan Allah ya kai mu baɗi, sabuwar shekara, rana ta farko ga sabuwar shekara, to ran nan lallai za ki zan ba matata ba kuma. Eh, kaga an raba sakin ne da abin da ke zuwa nan gaba. To shine al-mudafu ko al-mudafatu ila mustaqbalin.
Jama'a, mun ji shi? Mun kauyi shi kuwa? Ba mu yi shi ba ko? Shi za mu fara ko? Na'am. Malam yake cewa, wa amma sigatul mudafa ila mustaqbal. Kaga sigar saki wadda ake raba ta ga abin da ke zuwa nan gaba, ita ce, fahiya, ita ce maqturinat, maqturinat. Ra'aytum? Maqturinat bi zamanin, sakin da za a haɗa a gwama shi da abin da ke zuwa nan gaba na zamani, na lokaci. An gane zamanin ko? Sakin da aka haɗa zuwa wani lokaci nan gaba, to shine mudaf. Bi qasdi wuqu'i talaqi fihi mata jaa, da nufin cewa duk sanda wannan lokacin ya tabbata, to lallai saki ya auku gare ki kawai. Mithlu an yaqula zawju li zawjatihi, misali shi mai gida ya ce wa matar shi, anti taliqun gadan. Kaga kusa kusa kenan. Lallai idan gari ya waye, da gari ya waye, to ke sakakka ce. To in garin bai waye ba, tana nan sakakka? Yawwa. Kaga sai garin ya waye yake tabbata. Amma matuƙar garin bai waye ba, da za a ce eh, garin bai waye ba, sai ya mutu, kaga saki bai auku ba. Saki bai auku ba. Eh, da za a ce gari bai waye ba, sai ita ta mutu, kaga dai saki bai auku gare ta ba har yanzu.
Yanzu a nan malam, za ta iya ba shi haƙuri ta ɗan masa hidima ya janye wannan saki?
Eh, za ta iya, za ta iya ƙwarai da gaske. Ta ɗan yi mashi wani jan hankali da hila, ya zamanto ya janye sakin nan, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ai dama su mata, babban wanda ake son a koya ma wayau ya gane duniya da ƙalƙashinta gaba ɗaya ba kamar mace, don ta iya zama da mai gidanta. In ba ta da wayau, nan take take ɓata rawarta da tsalle mace. Yawwa. Matar da take da wayau ba ta yadda ta ɓata wa mijinta rai. Ai doluwa ce, sakarya ce, ba ta da hankali, ba ta san me take yi ba, matar da kullum sai ta ɓata wa mijinta rai. Ana buƙatar ta zama mai wayau, mai kwalkwasa, mai yauƙi, mai jan hankali har ko yaushe. Da wannan ne shi mai gida yake jin cewa ba mai son shi kamar ta. Da wannan, ya tafi ofis, ta buga mai waya, tana cewa, "Hello mai gida, hello, hi mai gida." Wata mata cewa take, "My daddy." Ƙwarai da gaske, wata baba take cewa mijinta, baba. Yana da kyau mace ta zama mai wayau a tsakanin zamantakewa ta da mai gidanta. Kalmomin da za su faranta mashi rai, abin da zai sanya ya ji daɗi a zuciyar shi, ya ji cewa eh, lallai yana da wadda take ƙaunar shi a gida. To shi ake buƙatar ta tsare irin waɗannan kalmomi ɗin. Don haka namiji, mithlu an yaqula zawju li zawjatihi, misalin miji ya ce wa matar shi, anti daliqun gadan, lallai ke idan gari ya waye, tabbas gari ya waye, to ke sakakka ce. Au ila ra'asi sanati, ko kuma ƙarshen shekara, da shekarar nan ta kai ƙarshe, to tabbas ki tabbata in yau aka ce shekara ta cika, to lallai shikenan ke kin zama ba matata ba, kin zama sakakka. Fa inna talaqa yaqa'u fil gadi, tabbas sakin nan da ya faɗa yana aukuwa a goben idan gari ya waye, au inda ra'asi sana, ko kuma a ƙarshen shekara. Fa idza kanat al mar'atu fi milkihi, idan matar ta zama a cikin mulkin shi, shi ke tasarrufinta, inda hulul waqti, a yayin da idan Ya zan shi yake mulkin matai a lokacin da ya sanya ya riga ya zo, hulul waqt, saukan lokacin, lokacin ya riga ya zo, shi ke mallake da ita. Allazi adafa talaqu ilaihi, lokacin da ya zo din shine dama jingina sakin zuwa ga wannan lokaci din. To ga lokacin ya zo, to lallai saki ya riga ya tabbata, saki ya riga ya tabbata kawai. Wa qad dhahaba Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm az-Zahiri ya tahi bisa ga fahimtar cewa ila anna ta'liq as-salah talaq, lallai rataya saki, manna saki ala sharɗin, akan wani sharaɗi, aw tawqiyatihi, ko kuma sa masakin lokaci, bi zamanin, zuwa wani zamani, wani zamani mu'ayyanin, wanda ke ayyananne, sanannen lokaci. Inji Ibn Hazm, sa masaki a rataya shi da wani lokaci sananne, mustaqbilan, wanda yake zuwa, lokacin da yana zuwa, ba yanzu yanzu ba. Yin haka nan la yaqa'u, inji Ibn Hazm az-Zahiri, ya ce saki bai aukuwa da haka. An gane yadda yake nihi? Da mutum zai ce ma matar shi, in har gari ya waye to ke fa na sake ki, kaga cikin daren gaba ɗaya matar shi ce, sai garin ya waye sakin zai tabbata ko? To Ibn Hazm ya ce a'a, ai saki bai tabbata ba, in ji Ibn Hazm. Tattaunawan malamai kenan. Jama'a mun gane? Na'am. Wastadalla bi anna ta'liq at-talaq bi shartin lam yurid bihi kitabun wala sunnatin. Ibn Hazm kenan. Dole sai ta ɗan izala kawo aya. An ce ma wani, kai wani kai dogo ne, ce kawo ma aya ko hadisi. Eh, to ba shi kenan ba. Eh, Ibn Hazm kenan, cikakken ɗan izala kenan. Eh, abin da yake cewa, yaya za ku ce a idan mutum ya ce lallai ke fa idan shekarar nan ta ƙare to na sake ki, idan shekarar ta ƙare, matuƙar shekarar ba ta ƙare ba tana nan matsayin matar shi. To ya za ku ce haka nan? Tun da dai sai ka hujja cewa lallai rataya saki da wani sharaɗi bai zo ba a cikin littafin Allah, shine Alƙur'ani, bai zo ba a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ku ce kuma saki ya tabbata tunda ba ku da aya ko hadisi akan wannan? In ji Ibni Hazm. Wa kullu sharɗin laysa fi kitabillahi ta'ala, duk sharaɗin da ba a same shi ba a cikin littafin Allah alƙur'anance, ba a same shi ba, fa huwa batilun, ya ce ai wannan lalataccen sharaɗi ne, lalataccen sharaɗi ne, ma'ana sharaɗi ne wanda ba a yarda da shi ba. Kama warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da labari ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharaɗin duk da babu shi a cikin Alƙur'ani, babu shi a cikin sunna, to wannan sharaɗin lalataccen sharaɗi ne. Qultu, sai malam ya ce, to kai Ibn Hazm haka kace ko? To wa zahaba Sheikh Ahmad Shakir, Sheikh Ahmad Shakir ya tahi shi kuma bisa ga cewa ila anna talaqa al-mu'allaqu bi jami'i suwarihi wa alfazihi la yaqa'u bihi shay'un aslan. Ta shi ma kaga dai yana can tare da wancan. Lallai duk sakin da za a manna shi, a rataya shi, bi jami'i suwarihi, da dukkan kaloli nashi, surori nashi, kaloli nashi kenan, wa alfazihi, da kuma lafuzza irin nashi shi saki din, la yaqa'u bihi shay'un, ba abun da yake aukuwa tare da shi asalan ga asali, aslan ga asali, ba abun da ke Aukuwa tare da wannan saki ɗin ga asali.
Taƙaice dai sakin bai yi ba.
Sakin bai yi ba kenan. Kaga Ibn Hazm ya tafi bisa ga wannan fahimta. Sannan Imam Ahmad Shakir shi ma ya tafi bisa ga wannan fahimta cewa saki bai tabbata ba ko? Mun ji fahimta kala nawa kenan yanzu? A'a, ai ga waccan wadda muka yawwa ya zama uku. Fahimta uku kenan. Mala ya ce idan kana son ƙarin bayani game da wannan fahimta ta ƙarshe ɗin nan, ga ya can ya sauka ƙasa ya sa number. An gan shi ko? Akwai littafin da ake kira Nizamu Talaqi fil Islami li fadilatihi ga shi a Malam Ahmad Shakir. In ka je ga number ta 95 za ka samu wannan ƙarin bayani ɗin. Jama'a mun jiya? To wannan shine sakin da aka ce ana makala shi da lokaci, imma lokacin ya zama mai na nesa wa imma ya zama na kusa, gobe gobe, duka ana makala saki da haka nan. To kuma wasu malamai suka ce sakin ya tabbata, wasu kuma suka ce a'a, sakin bai tabbata ba. An gane? Suka ce sakin bai tabbata ba. Kaga nan in ka lura fahimta guda biyu ce katal, da waɗanda suka ce saki ya tabbata, da waɗanda suka ce saki bai tabbata ba. Yanzu to wane ne, wanne ne yake da hujja ingantacciya? Eh? Na farkon ko na ƙarshen? Na ƙarshen ko? Saboda dai babu a cikin Alƙur'ani, babu a hadisi. Kaga kenan in mutum yayi haka nan yayi wauta, yayi wauta. To duka duka a gama bayanin gaba ɗaya, mafi soyuwa shine mutum ya tsaya ga sunna, ya tsaya ga saki na sunna. Kakkai rataye rataye, kakkai race race, zaka taka kaya. Wannan shine ci gaba. Salisan, bayanin saki na uku shine min haythu sunna wal bid'a, saki na sunna da kuma na bid'a su ne za a yi muna bayani. Saki kala biyu, sakin sunna da sakin bid'a, su za a yi muna bayani. Yanqasimu talaq ila talaqis sunni wa talaqil bid'i. Saki ya kasu gida biyu, akwai saki na sunna, akwai saki na bid'a. Fa talaqu sunni, sunna, kaga saki na sunna huwa shine an yutalliqa ar-rajulu zawjatahu al-madkhul biha talqatan wahidatan wahidatan. Muna bayani akan sakin sunna, shine miji ya saki matar shi wanda yayi dukhuli da ita, matar shi wanda yayi dukhuli da ita, an gane, ya sake ta saki ɗaya tal, dalqatan wahidatan, saki ɗaya tal. Wannan ya aikata sunna, amma ba haka kawai ba, ga sharuɗa nan. Fi tsuhurin, ya sake ta duk da ya yi dukhuli da ita, ya sake ta a cikin tsarkin da lam yujami'iha fihi, tsarkin da bai kusance ta ba, kuma an san kusantar da ake magana anan. Dan me aka ce haka? Li qaulihi ta'ala, saboda Allah cewa yayi at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. At-talaqu marratan, saki gaba ɗayan shi guda biyu ne. Me ake ni da wannan kalma at-talaqu marratan? Akwai wanda zai gaya min abin da ake ni da wannan kalma at-talaqu marratan? Akwai wanda zai gaya min me ake ni da ita? Na'am.
Ma'ana shi ne za a iya komawa a sake rabuwa, shi ne marratan. Za a iya sake ta in an huce an dawo kuma a sake sake ta.
Fahimta ka kenan. Akwai wanda zai ƙara bayani? At-talaqu marratan, ma ma'anahu? Na'am. Eh? At-talaqu ismani. Na'am.
Abinda ake nufi da talaqu marratan shine sakin da zaka iya ka saki matarka amma tana nan matsayin matarka, zaka iya maida ta gida ta koma ɗakinta ku ci gaba da mu'amala aure, shine saki ƙwara biyu, ƙwara biyu kacal. In ya wuce biyu fa, wala tahillahu hatta tankiha zawjan gairahu. Dan in mutum ya saki matar shi ya kai saki uku, to yanzu fa babu raja'a cikin saki uku, ba raja'a ko ba ciyarwa, ba tufatarwa, ba zaunarwa. Jama'a an gane? Sakin da aka ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina, sakin nan biyu ake magana kan shi. Amma in saki ya kai gida uku, aka ce ai wane ya saki matar shi har saki uku, to yanzu ba halin ta zauna gidanka, ba hali, kuma ko loma guda ba a ce ka bata ba, ko ba a ce kai mata sutura ba, ba a ce ka batta gidanka ba, a'a, ta kwashe yanata yanata ta koma gidan ubanta. Dan mi? Dan saki ya kai gida uku, shikenan. To amma an ce idan akwai ciki tare da ita wa, in akwai ciki tare da ita wa, dole ka bata abinci, dole ka ciyar da ita. Dan mi? Domin tana ɗauke da wani ɗa naka, ka ciyar da ita, ka taimaka mata har sai ta haihu. In ma ta haihu tana shayarwa, kai za ka riƙa ƙoƙarin tallafa mata. In ta yarda za ta shayar da ɗan, in ba ta yarda ba sai ka biya ta duka dai. Jama'a mun gane? To shine ma'anar na'am, na'am, a gidanta, a gidanta mana. Eh, at-talaqu ma'anar shi kenan, at-talaqu marratan. Na'am, sakin da ake iya maido da mace ta koma ɗakinta shine saki biyu. In ya wuce biyu to ba a iya dawo da ita ɗakinta. Fa imsakun bi ma'rufin, ko dai a riƙe mace tare da yadda shari'a ta tsara, ma'ruf kenan, aw tasrihun bi ihsanin, ko kuma ka sake ta ka ƙyale ta ta tafi gidan ubanta tare da ka haɗa ta da wata akori kura da wata 'yan miliyan 5. Eh, ihsan aka ce, tasrihun bi ihsan. Ka kururu ta saki ka ce na sake ki, je ki gidanku, amma tare da wasu 'yan buhunnan hatsi, don ka san yanzu ana yunwa. Ka haɗa da wasu 'yan buhunnan hatsi, kar ta je ta riƙa ƙwadago. An gane ko? To wannan shine ƙa'idan auren mace, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kar ka riƙe mace kana cutar da ita, kana azabtar da ita, kana wahalar da ita, sai ta hita ta yi wankau ta samu abinci, kuma kana da shi. Wannan ka bani ka lalace. Ko dai ka riƙe ta ka tsare mata larurorinta, ko kuma ka sake ta tare da kyautata mata. Ƙa'ida Allah kenan. Da fatan muna ƙoƙarin ganewa. Wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki yake cewa, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna kuma wa ahsul idda. Allah ya ce manzo Allah sallallahu ya kai wannan annabi, idza tallaqatumun nisaa, tallaqatum, kaga fi'lu madha? Fi'lu madin. Idza tallaqatumun nisaa, idan kun saki matanku, amma ana nihin in kun yi niyya, ba wai mustaqbal kenan, mustaqbal. Idza tallaqatumun nisaa, idan kuka yi azama wajen sakin matanku, to kafin ku sake su ku san cewa fa talliquhunna, kun sake su ne li'iddatihinna, a cikin iddarsu, cewa suna da tsarkin da ba ku kusance su ba ko alama, sannan ku aukar da saki. Ba a sakin mace tare da an yi tarayya da ita mu'amala ta aure Kuma dan ta baka haushi kawai ka rubuta takarda ka bata, wannan ka saba ma Allah, ba a yin haka. To kai ni sakin, to sai ka rubuta takarda ka sake ta. Shine li iddatihinna. Jama'a, an gane? Kuma asul idda, ku kiyaye iddojin matanku. Dan haka saba ma Allah ne mutum ya saki matar shi bayan ya tara da ita, ya sake ta a lokacin da ya wannan mu'amala ta aure da ita. Saba ma Allah ne. Haka nan kuma saba ma Allah ne mutum ya saki matar shi tana haila. Saba ma Allah ne. Irin wannan sakin ma aka ce sakin bai yi ba, sakin bai yi ba ko alama. Da akwai hukuma islamiyya, sai a kawo mutum a yi mai bulaloli, dan zazzane shi, saboda ya saba ma shari'a addini. Mala yake cewa wa idza aradtum tadliqan nisa, yani in kuka yi niyya za ku saki matanku, fa talliquhunna, to ku sake su mustaqbilatil idda, ya zama suna fuskantar idda. Kawai idda za su kama yi. Ka sake ta cikin tsarkin da ba kusance ta ba ko alama. Wa inna ma tastaqbilul mutallaqatul iddata, kadai ya zama ita wannan wadda aka saki za ta fuskanci idda ne kawai. Idza tsallaqaha ba'da an tatuhura min haidin, in an sake ta bayan ta yi tsarki daga hailarta, ta yi haila ta gama, ta ga tsarki kenan ko? To bayan wannan tsarkin da ta gani baka kusance ta ba, to shikenan in ka ga dama sai ka sake ta. Aw nifasin, ko bayan jinin a haihuwarta ya ɗauke, ba kusance ta ba, shikenan sai ka sake ta. Wa qabla an yamassaha, tun kafin ka kusance ta. Me yasa aka ce haka? Fa an Nafi' an Abdullahi bin Umar annahu tallaka imra'atahu wa hiya ha'idun. Nafi' yake cewa ya samo bayani daga Abdullahi dan Umar. Shi Abdullahi dan Umar shi ɗin ɗallaka imra'atahu, ya saki matar shi, wa hiya ha'id, alhali tana haila. Ya sake ta tana, jama'a ku ji hukuncin nan da kyau, dan ana yawan tambaya akan irin wannan hukunci din. Abdullahi dan Umar ya saki matar shi tana haila. Kaga bata gama ba kenan ko? To, ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah na da rayuwa, yana da rayuwa. Fasa'ala Umar bin al-Khattabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalik. Da Sayyidina Umar ya ji ɗan shi ya aikata irin wancan aiki bai tsaya ba, tun daga ginshiki tare da mu, ga wanda aka ba addini muna tare da shi. Sai Sayyidina Umar ya ce ni ban gane irin wannan hukunci ba, bari in je ga mai abun in tambaye shi. Sai ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi. Fasa'ala Umar ibn al-Khattabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalika al-hukm. Ya tambaye shi wannan hukunci, ɗana ya saki matar shi alhali tana haila, bata samu tsarki ba, yaya wannan hukunci yake ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce ma Sayyidina Umar, murhu falyuraji'ha, ka umarci Abdullahi maza maza ya dawo da matan nan gida, maza maza ya maida ta ɗakin ta. Jama'a mun gane? To daidai wannan gaba din shine 'yan Malikiya suka riƙe. In ka saki matarka tana haila, saki ya tabbata. Tun daga shi ya ce murhu falyuraji'ha, ka umurce shi maza maza ya dawo da ita ɗakin ta. Sai suka ce to ashe saki ya tabbata kenan. Zaka ji gaban kuma, aka ji gaban. Ba a yanke hukunci da gaba guda. Summa liyumsikha, sannan ya riƙe ta ya ci gaba da zama da ita. Kaga ita kuma wannan gabai ta warware wancan gabar da suka liƙe ma kenan ko? Ka umurce ta, ka umurce shi dawo da ita ya ci gaba da zama da ita. An gane?
Hatta ta tsuhura, har sai ta yi tsarki, sai ta yi tsarki. Thumma tahidu, bayan ta yi tsarki ta ƙara yin haila. Thumma tadhura, bayan ta ƙara yin haila ta samu tsarki, bayan ta ƙara yin haila kuma. Jama'a mun ji shi? Thumma in sha'a amsakaha, sannan in ya ga dama ya ci gaba da zama da ita ba da zalika, bayan haka. To kun ji ya ce mashi saki guda kenan? Ya ce saki ya tabbata saki guda kenan? Bai ce ba, bai ce ba. Wa in sha'a tallaqaha, in ya ga dama kuma ya sake ta. To a wannan lokacin ne sakin zai tabbata, in ya ga dama ya sake ta. To amma a can na farko fa kaga bai tabbata ba. Jama'a mun gane? Kun ga bai tabbata ba, inda kun kalli yadda abun ya zo. Ya saki matar shi tana haila, ya ce manzo Allah ya ce ka ce ya dawo da ita ɗakinta, ya ci gaba da zama da matar shi sai ta yi tsarki na wannan hailar da take yi, sai ta yi tsarki. Bayan ta yi tsarkin, a cikin tsarkin da ta yi bai taɓa ta ba kuma, sannan ta ƙara yin wata haila ɗin ta samu tsarki. Sannan daga bayan wannan haila ɗin in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya ci gaba da zama da abun shi. Jama'a mun gane? Kaga ashe ɗazu kenan ba saki yayi ba, ɗazu kenan saki bai tabbata ba. In mun gane, saki bai tabbata ba ɗazu. Na'am. Wa in sha tsallaqaha qabla an yamassa, in ya ga dama ya sake ta kahin ya kusance ta. Kaga an nuna muna sakin da yayi ɗazu tana haila, yaya? Bai tabbata ba, bai yi ba. To da wannan hukuncin ne wasu malaman suke cewa lallai idan mutum ya saki matar shi tana haila to saki bai tabbata ba, saki bai yi ba, ko alama, ko alama saki bai yi ba. Jama'a an gane? To fatilkal iddatu allati amara Allah subhanahu wata'ala in tudallika lahan nisa, wannan ita ce iddar da Allah madaukin sarki yayi umurni da a saki mata a kanta. Ita ce idda. Jama'a mun gano karatun da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. To wannan shine idda din. Mun ji idda din? Anya an gane iddan nan? Yaya idda take? Mutum ya saki matar shi tana haila, aka ce ba a yadda ba, ka dawo da ita ɗakinta. Ba mu yadda da wannan sakin ba, dawo da ita ɗakinta. Sai dawo da ita ɗakinta. Aka ce sai ta wanye wannan haila ɗin, ta gama wannan haila ɗin, ta samu tsarki. Bayan ta samu tsarkin sai ta yi wata haila ɗin daban. Jama'a an gane? Ta samu tsarki. To a wannan lokacin ne aka baka dama kai hukunci, hukuncin da kake so. Amma ɗazu ba hukunci ka ba ne, hukuncin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wancan sakin da kai yanzu bai yi ba, yanzu ne za ka yi saki tabbatacce in ka ga dama, in kuma baka ga dama ba ci gaba da zama da abunka. Yawwa, to shine idda din. Allah sa dai kun gane abun da nake neman in kwatanta. Akwai buƙatar ci gaba ko? Wannan shine hadisin da aka gwada muna cewa wannan shine saki na sunna, saki na sunna, saki na sunna. Domin in mutum ya saki matar shi tana haila yayi sakin bid'a. Haka nan in ya sake ta a cikin tsarkin da ya kusance ta, nan ma yayi bid'a, saki na bid'a kenan. Wali mazidin min al-idah, na daga cikin ƙara bayani, ƙara faɗaɗawa, fa talaqus sunni, kaga saki na sunna, an yutallika ar-rajul zawjatahu talqatan wahidatan, shine miji ya saki matar shi saki guda. Jama'a duk wanda zai saki matar shi in har ta kama ya sake ta, to saki ɗaya ake buƙata, ɗaya tal za ka yi. La'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amran, haka ake buƙata. Ai rabuwar ba ta da daɗi, amma fa Alƙur'ani ya zo da rabuwa, kuma shi ya zo da aure. Haka ne ko? Don haka hadisin da mutane suke yaɗawa suke cewa halal wadda Allah ya halatta ta amma yana hushi da ita shine saki, ba hadisi ba ne, maganganu ne kawai mutane suke irin wannan. Saki, shi saki da kuke gani, wato wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara sura sukutum a cikin Alƙur'ani dalilin wannan, dalilin saki. Allah ya kawo sura, suratul Talaqi, a cikin Alƙur'ani domin yin saki ɗin. Da haka ba a cewa shi saki wai Allah yana hushi da yin shi. A'a, ba haka ba ne. Ai akwai matar da wajibi ne ma ka sake ta. Idan har ma baka sake ta ba, kai da kake aurenta, wallahi Allah hushi yake da kai. Akwai ta ƙwarai da gaske. Ana kaiwa irin wannan level ɗin. Allah ya kiyaye mu. Jama'a, mun ji ko? An yutalliqa ar-rajul zawjatahu, mutum ya saki matar shi talqatan wahidatan, saki ɗaya tal, idza tahurat min haidatiha, idan ta samu tsarki daga hailarta, wa ba'da an tagtasila, bayan ta yi wanka, ta yi tsarki, ta yi wanka, wa qabla an yujami'a, kamin ya kusance ta, to a nan aka ba shi dama ya rubuta takarda ta saki ya bata, idan sakin ya zama dole. Fa in arada an yartaji'aha fil idda, idan ya ga dama yana nufin ya dawo da ita a cikin halin iddata, bata gama idda ba, falahu zalika, yana da damar wannan. Miji na da damar ya dawo da matar shi idan bata cika idda ba. Jama'a, mun gane? In bata cika idda ba. Amma idan sakin ya zama marratani, amma in ya cike ya kulle ya kai salasa, la ruju'a fihi hatta tankiha zawjan ghayrahu. Jama'a, mun gane? Falahu zalika biduni ridaha wala rida walidaiha ko waliha, ba tare da yardarta ba, ya samu ya ce, ke wance, na maida ki ɗakinki, na fasa sakin. Ko bata yadda ba, ko da iyayenta ba su yadda ba, ko da waliyanta ba su yadda ba, an dai gane abin da ake nihi. Yawwa. Don haka raja'a hannun miji take, kamar da saki hannun shi yake. Ba ke ce za ki kwashe kaya ki ce, kai, ni fa sakin nan bai man ba, na dawo ɗakina. A'a, haba hajiya, ki haƙura kawai, hukuncin na Allah ne. Sakin da dawowai duka yana hannun mai gidanki. Don haka in ya ga dama ne zai mai da ke, in ya ga dama kuma kin tahi. Sai dai can. Wala akadin, ba tare sai an sake sabon ƙulla aure ba, wala maharin jadidaini, babu sake biyan sadaki sabo, a'a, ko alama. Ba sai ya sake tara mutane an ɗaura aure ba, ba sai ya sake biyan sadaki ba. Yanzu kawai zai ce, to hajiya, kai, sakin nan fa hushin rai ne kawai. To amma yanzu fa na dawo da ke kawai ɗakinki. Na dawo da ke ɗakinki. Jama'a, mun gane? Ya samu yayi haka nan. Ba kuma sai ya biya sadaki ba. Wa in tarakaha, in ya ƙyale wannan mata tashi, hatta qadat iddatuha, hatta kammala iddata gaba ɗaya, fa alaihi an yusayyira, haka ne? An yusarrihaha, ko? Fa alaihi an yusarrihaha. Dole ne ya tabbatar mata da sakin nan. Tunda ya yadda ya ƙyale ta, ya yi sakaci har ta kammala iddata. To dole ne ya ƙyale ta kawai, ya tabbatar mata da saki bil ma'ruf, yadda shari'a ta tabbatas. Sai ya koma cikin sababbin manema, ya koma cikin sababbin manema. Li'annaha banat minhu, domin shi ta nisance shi, Ta nisance shi, sai dai ya koma ciki. In aka samu wani mai naira kuma sai ya kaɓe shi. Ƙwarai da gaske. Da an samu mai bada abinci, tunda shi can gidan shi ƙila yana ƙoron abinci, ta ga wancan yana da ɗan ruwan shan shi, can kau marƙaƙo marƙaƙo ake yi. To yanzu sai ta ce, "Kai, mai gida, ai na maka nisa kuma." Kawai sai ta je can gida, ta je can ci gaba da cin abinci mai kyau. Allahu akbar. Allah ya san mu, ya san halin da muke ciki. Don haka Allah ya tsara ciyarwa a tsakaninmu. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wanda yake da ɗan kaɗan, to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. To wanda yake da mai yawa fa, kaga ba yadda za a yi ciyarwar mu ta zama daidai. Dan yanzu haka idan ka je gidan wani, za ka tadda firiza daban-daban, kala-kala. Akwai firiza ta soyayyen nama, sai dai a ɗumama, ko kuwa? Wallahi ni na gani. Na gani da ido na yi. Akwai firiza ta ɗanyen nama, a ɗiba a soya. Akwai firiza ta apple da juice da sauransu. Ko ba haka ba? Da Allah, wadda ta saba da irin wannan gidaje, anya za ta je busasshen gida? Haba. Ina. Da haka ciyarwar mu daban-daban take, daban-daban take. Kai dai yi ƙoƙari ka yi iya abin da kake iyawa. Amma matarka ma in aka ganta tana da bambanci da matar wane, ko a jikinsu ma ba ɗaya ba. Dan yanayin abincin da suke ci daban-daban. Ka Allah kai muna arziki. Allah kai muna arziki. Allah ka raba mu da talauci duniya da lahira. Allah ka raba mu da talauci duniya da lahira. Malam, ya masara? Eh? Malam, sanda na tadda ka nan kana abun nan, gaskiya masara bata dame ka ba. Eh. To mu je karatu. Fa in arada an yu'idaha, in yayi nufin dawo da ita gida, falahu zalika, ya samu ya ce, "Ke hajiya, na mai da ke ɗakin ki." Ba buƙatar sai ta yadda, ba buƙatar sai uwayenta sun yadda. Yanzu ba wanda ya isa ya ɗaura mata aure, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Na ji kwanaki ana Daurawa na wani bayani, wai an mai wata tambaya. Mata ce, mijinta ya ce ya maida ta, ya maida ta ɗakinta, domin sakin raja'i ne. Amma kuma ta bushe hitila, uwayenta suka bushe hitila, suka ce wallahi ba za ta koma ba. Ce to ni dai na maida ta. Ta kuma je ta aure wani mutum. Da ta aure wani mutum ɗin, har sun hayayyafa. To, an hayayyafa, ya za a yi da ‘ya'ya? Sai ta dawo ta ce ta ji karatu a yau, ta ji karatun malamai yadda abun yake a shar'ance. Ta ce yanzu ita ya za ta yi? Daurawa ya ce, "To ki kwashe kayanki daga ɗakin wannan mijinki, koma wajen mijinki wancan wanda ya mai da ke, domin wannan ba aure ba ne kuka yi. Ba aure ba ne, ba aure ba ne. Ko alama. Ai shi aure ai yarjejeniya ce ko? Yarjejeniya ce. Tare da kin yadda na yadda aka ƙulla auren. To yanzu in aka riga aka ƙulla auren nan, to igiyar ki gaba ɗaya tana hannun mijinki. Sai fa yadda sarrafa ki, sai yadda ya yi da ke. In ya ga dama ya saki shi kenan an saku. In ya ga dama ya riƙe, duk inda za ki je duniyan nan, wallahi ba wanda ya isa. Duk auren da kika yi ba aure ba ne. Haka nan abun yake. Ta ce, "To, har mun hayayyafa." Ya ce, "To, ‘ya'yan nan dai yanzu a kai su baitul mali." Eh, a kai su gidan marayu. Shikenan. Subhanallah. Wanda duk ya bar shari'a Allah zai kawo wahala. Wallahi zai sha wuya. To, wa za su gaje ta ita, ai ita uwarsu ce ko? Za su gaje ta. Ai, to ina aka ce a kai su? Yanzu kaga ba ƴaƴan shi ba ne don babu aure a tsakani. Babu aure.
Da haka a fahimci raja'a, raja'a hannun miji take, sai dai shi miji kar ya wahalar da matar shi, kar ya dawo da ita don cutarwa. Wani sai ya kusanci ta kusa gama idda, sauran kwana 2 ko 3, sai ce wancan na dawo da ke ɗakin ki. Kuma a zo ɗan lokaci kaɗan kuma ya sake ta, ya ƙyale ta, ta wahala, ta wahala. Ba a son haka nan. Wa alaikum salam. Na'am.
Idan ya yi sakin, ya ce a da ita.
Eh.
To kuma zama akwai cutarwa ne.
Eh?
Akwai cutarwa a zama.
Eh, akwai cutarwa.
Ya ce kuma na sa ya sake ta.
Eh.
To kuma ya ce ya mai da ita.
Eh.
To ya za a yi nan gurin kuma nan?
Akwai cutarwa.
Eh, a zama.
To a je alƙali. Shi alƙali a kotu ne yana da dama, alƙali an ba shi wuƙa da nama. Idan ya fahimci akwai cutarwa, alƙali na iya dace auren da kanshi, ba sai ka ce ka saki. In alƙali ya saki shikenan ta saku. Eh. In har mace ta riga ta cika idda, ya buƙaci ya dawo da ita, to ya samu ya dawo da ita. An gane karatun? Fa ina rada an yi idaha falahu zalika, ya samu ya dawo da ita, amma walakin sai dai bi aqadin jadidin, yani da kullin aure sabo, wa maharin jadidin, da kuma sadaki sabo, sai ta zaɓa, sai ta darje. In da can sadda ka aure ta, ka aure ta da arha, to yanzu mata sun yi tsada. Eh, da can 10,000 ka ba da sadakin, yanzu ka 200,000 ake biya. Sai ta ce wallahi sai ka ban 200,000 yanzu, in baka bani ba ka ƙyale ni in je in aure na. Eh, ai sai ta wana shi, ita ma ta gara shi sosai, ta yi daidai. Fa yana rada an yi tsallikaha, in yayi nufin ya sake ta a talqatu athaniya, saki na biyu, fa alaihi an yaf'ala mithla ma fa'ala fi talqatil ula, ya samu ya aikata abin da ya aikata a saki na farko. An san dai abin da ya aikata a can saki na farko. Yutallikaha fi tuhurin, shine ya sake ta a cikin tsarki, lam yujami'aha fihi, tsarkin da bai kusance ta ba a cikin wannan tsarki din. Fa in arada an yartaji'aha, in yana ya nufi ya dawo da ita kuma a ɗakinta fil iddati, a cikin idda, tunda sakin biyu ne, falahu zalika, ya samu ya dawo da ita biduni aqadin, ba tare da sabon ɗaurin aure ba, wala maharin, ba tare da sabon sadaki ba. Wa in tarakaha, in kawai ya ƙyale ta, hattan qadat iddatuha, har iddata ta riga ta ƙare, fa alaihi an yusarrihaha bil ma'ruf, wajibi ne gare shi ya ƙyale ta kawai, ya ƙyale ta. Eh, ya sarrihaha, ai ya sake ta sakin da shari'a ta tabbatas, sakin da shari'a ta tsara, li'annaha banat minhu, domin ta nisance shi, ta nisanta gare shi, sai dai ya dawo cikin 'yan takara. Fa yana rada an yi idaha, in yi nufin ya dawo da ita, falahu zalika, tunda saki biyu ne ya samu ya dawo da ita, walakin bi aqadin wa maharin jadidaini, tare da kullun aure da sadaki sababbi gaba ɗaya. Jama'a mun gane? Ya kamata mu tsaya nan ko sai mun kai tambihi? Fa inna arada an yutallikaha, in ya nufi ya sake ta at-talqatu salisa, saki na uku, fa alaihi an yutalliqaha, yana da damar ya sake ta saki na uku fi tsuhurin, amma ya sake ta a cikin tsarkin da lam yujami'aha fihi, bai kusance ta ba a cikin wannan tsarkin. Fa in fa'ala, in har ya aukar da saki, faqad banat minhu fawran, nan take ta nisance shi. In har ya aukar da saki na uku ko da wasa, to nan take ta nisance shi. Wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, ba ta halatta gare shi bayan ya aukar da sakin har sai ta je ta auri wani mijin daban, zaujan ghayrahu, wani mijin daban, zawajan shar'iyyan, aure na shari'a, sahihan, ingantaccen aure, kama taqaddama, kamar da labarin ya riga ya gabata. Wa zalika ba'da inqida'i iddatiha, wannan bayan iddata ta ƙare shine za ta je ta auri wani mijin sabo. Jama'a, nan za mu dakata. Abinda makaranta daidai, Allah ya ba mu ladashi. Abinda muka ɓata don rashin ilimi ko rashin fahimta, Allah ya muna gafara.
Ya sanya ya zama dalilin shiga mu aljanna ranar kiyama.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.